Kowa ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu.
اللهم أنت قلت وقولك الحق: أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى، ونسألك اللهم بخيرك كله منه نعلم وما لم نعلم، عاجله وآجله، ونعوذ بك اللهم من الشر كله منه نعلم وما لم نعلم، عاجله وآجله، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم توفنا مسلمين وارزقنا الشهادة واغفر لموتى المسلمين ونور قبورهم ووسع مدخلهم وباعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب، واغسلنا بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
A madadin shugabanni da sauran membobi na wannan kungiya, muna yi ma manyan bakinmu barka da zuwa wannan majalisi wanda yake mai albarka. Wannan majalisi ya kunshi abubuwa da yawa. Da farko dai shine karo na 21 na Ramadan lectures da ake gabatarwa, wanda an fara shi tun daga tsohon secretariat da wannan kungiya take da shi har ya zuwa yau. Bayan wannan, kamar yadda waɗansu mu suka sani, akwai makaranta da wannan kungiya ta yi tanaji domin marayu. Wannan ba bakon abu ba ne, ba kuma abu ne da ake don riya ba, sai dai ana yin shi domin ƙara ƙarfafa gwiwa ga su da suke aikin alkhairin, a ƙarfafa musu gwiwa, a kuma nuna cewa an san abin da suke yi. Sannan kuma mu ƙara roƙon Allah ya ƙarfafe su ya kuma yi musu kyakkyawan sakayya. Muna yi ma kowa fatan alkhairi da kuma fatan za a koma gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
At-takbir. Na mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na bayan jawabin buɗe taro daga ɗan uwa Malam Abubakar Suba, za mu je ajanda na gaba, inda shine jawabi na ciyaman na wannan taro.
Duk suka halarci wannan wuri, assalamu alaikum. Duk da dai wani nauyi ne aka ɗora min ba tare da na sa ran hakan ba, amma dai insha Allahu rabbi, abinda Allah ya hore zan ce wani abu. Da farko, wannan taro mai albarka, duk lokacin da na halarce shi nakan ji daɗin Allah subhanahu ta'ala ya ba da ikon an zo, kuma nakan kalli wani abu mai ban sha'awa wanda idan muka koma ga Allah subhanahu ta'ala ya kamata mu ma kanmu karatun ta natsu. Hausawa sukan ce rai bakon duniya, yadda mutum ya zo haka zai koma. Saboda haka 'yan uwanmu marayu, idan muka kalli yadda harkar duniya take, sai musamman kowa ma marayan ne, in ba shi kanshi ba wani nashi. Kuma ga ishara Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana a yau, wannan baiwar Allah, mun ga irin alhairin da mijinta ya yi da su ma bakin lokacin gidan.
Yanzu ana tunanin lokacin da za a raka ta ga kabari. Ubangiji Allah ya rahamshe ta. Mu ma ba mu san lokacin da Allah zai ɗauki ranmu ba, tana yiwa nan da sakan ɗaya ko inda Allah dai ya ɗora mana. Saboda haka sai mu ma kanmu tunani, menene ya kamata mu yi ma kanmu, mu nemi guziri na gobe kiyama. Domin duk abin da ka mallaka dai a wannan duniya, idan mutum bai samu lahira ba, a ganina da ganin kowa da kowa ya yi aikin kawai, don babu komai a cikin wannan duniya illa rudi na shaidan, sai wanda Allah Subhanahu Ta'ala ya taimaka ya yi aiki na alhairi ya kuma samu rabauta a ranar gobe kiyama. Ina fata ba dogon bayani zan yi ba, musamman saboda halin da muke ciki. Allah, ya Allah, muna roƙo a gare ka Subhanahu wa Ta'ala, yadda muka taru a wannan wuri mu taya 'yan uwanmu abin da Allah ya hore a miƙa musu. Allah sa a yi wannan taro lami lafiya, a gama lafiya, kuma mu koma gidajenmu. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna roƙo a gare ka, wannan wata mai alfarma da muke ciki, Allah ya sa muna cikin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ma gafara, ya ma rahama. Kuma a wannan goma na ƙarshe Allah ya sa mu shiga cikin wanda Allah zai 'yanta. Kuma Allah ka taimake mu, ka kare mu daga sharrin shaiɗan, domin shi kullum a gare mu maƙiyi ne. Muna ƙoƙarin mu samu, shi ƙoƙari yake mu koma gare shi. Allah ya tsare mu daga koma rundunarsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na gode da aka bani wannan dama in tashi a madadin shi ciyaman kafin Allah kawo shi. Allah ya taimake mu, Allah ya albarkaci wannan taro namu, Allah kuma shi mana sakayya da gidan aljanna. Assalamu alaikum.
Manyan baƙi da aka gayyata da kuma sauran dukkan wanda samu halartar wannan taro, ana muku gaisuwa ta musulunci. Na yi ta kuma zan ƙara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. To, sadda na samu wannan gayyata, an ce ne in yi magana akan dogaro ga kai. Ko da yake shi mai gabatarwa ya ce a yi nasiha. To, insha Allah dukan shi din ma nasiha ne, da fatan Allah ya sanya ya guiding ɗina kuma ya sa abin da zan faɗi na amfana da shi. Sanin mu ne cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana maraya. Amma masana tarihi na musulunci sukan ce kafin rasuwar mahaifiyarsa, da amma dai baban shi bai gan shi ba, na san kun san wannan. Mahaifiyarsa ma da suke kan hanya Allah ya karɓi ranta, kafin ta rasu ta ce mashi, "Kun rajulan," wato ka kasance namiji. To, ma'ana wannan magana tana da ƙarfi sosai. Kuma dukkan mu da a ce sadda, don na fahimci cewa akwai marayu da yawa, yawwa. So dukkan mu da a ce iyayenmu ko kuma wa'anda ainihin aka bar mu a wurinsu bayan wafatin iyayenmu, da suna mu cewa kai miƙewa fa za ka yi, ka dogara ga kanka. Wallahi wannan magana ta fi alkhairi akan a ce ma yanzu ya za ka yi, daga ina za ka fara. Don wannan magana ta cewa ya za ka yi, ina za ka fara, tana danƙwashe mutum ne, tana mai da mutum baya. Shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gaya mashi cewa ya kasance namiji, sai Allah ya taimake shi kasance namijin. To ta hanyar da za ka kasance namiji, in ma mace ce, ta hanyar da za ka kasance mace jajirtattawa da za ta tsaya a kanta, nemi na kanta, shine fahimtar cewa tun farko ko dabbobi da tsuntsaye sai sun je sun nema. Yanzu duk dabbobi da ke cikin daji, ai Allah ke ba su abinci, amma ba kwance suke zo kawo musu ba, suna zagayawa, kowa Allah ya haɗa shi da abin da zai ci. So haka duk wani wanda yake ya kai 'yan wasu shekaru da ya kai, kai ya taɓa tunanin cewa a ni shikenan Allah ya karɓi ran iyayena, ba yadda zan yi. A da yadda za ka yi. In Allah ya sa akwai masu taimaka maka da abinci da in za ka zauna, to ka gode ma Allah kuma ci gaba da buɗe idanunka. Shi Allah ya mutum da iya samun fikira daban-daban. Wani sai ga Allah ya taimake shi yana tunanin zai iya zama tela, ko zai iya zama makanike, ko zai iya zama, ga sana'o'i nan iri-iri dai. Kuma wani in ka jarraba sai ga Allah ya sauwaƙe ma shi, sai ga kana da ƙwazo a cikin shi. To yana da kyau mutum duk abin da yake ƙoƙarin ya dogara da shi ya zama wanda yake da ƙwazo a kai ne, wanda ya ji kanshi yana so, ba wai wani ya sa shi ba, a'a, ya ji Allah ya sa mai yana son kaza. Kuma so da yawa wani lokaci idan mutum bai da kuma sai ce to daga ina zan fara? Abun da ya fi sauƙi kamar misali in mutum namiji ne, ni na misali ga mutum na namiji ne, shi dan saurayin shi ya tashi yana tunanin ba wanda zai taimake shi. To na farko dai shine imani da Allah, da yadda cewa Allah bai zalunce shi ba. Duk wani abu, duk inda ka samu kanka, ka tabbatar da cewa haka Allah ya so ya ganka, kuma jarrabawa ce. So you have to be able to deal with it. Wato dole ka fuskanci wannan jarrabawa kuma ka ƙudurci cin wannan jarrabawa. Nakan ba mutane misali so da yawa cewa ni dai a ra'ayina, kuma a matsayina na musulmi, na san kuma kila da yawa daga cikin za ku yarda da ni. Ban so ka ce a larura ne, bari in gani ya zani in ruga wani banki a bani rance na ruwa ɗin nan. Saboda tun daga nan ka ɓata albarka abin da ma Allah zai baka. Amma da Allah yake mai ƙarfi, Wanda yake zai iya zuwa ya nemi na kanshi. Ina ganin ko cikin kasuwa ka shiga, in kai mutum mai zuwa kasuwa, ai zai ga wasu na dako, zai ga 'yan yara da ɗan kwando haka. Ni na fi son ma ni ne na je aka ɗaukan man kaya da wanda zai zo man bara in bashi, na fi son wannan ɗin da ya ɗaukan man kaya, shi in 50 ya kamata in bashi 100 ko in bashi 150, saboda na ƙarfafe shi. Shi kuma yana da wayo da hankali da tunanin me zai yi gaba. Ba kamata ya ga tunanin a shi kenan dinga dako har abada ba. Kamata ya ta tunanin cikin abubuwan da Allah ya sanya, ga sunan sana'o'i iri-iri, wasu ma sabbi ne, wasu yanzu ake gano su, ga sunan da iri-iri ake yi. Har yara za ka gani a wani lokaci suna shiga bololi suna tsintar kayan ƙarfe ko roba ko wani abu. Ko yanzu nan baya a bypass ɗin nan, bayan wani kana kamar na so manta sunan gidan man nan, wata rana wani abu ya kai ni daban, gyaran ma mota na je na wheel balancing haka. Da na leƙa baya, saboda na ɗan zagaya haka, sai na ga ƙaton wuri ne, ba abun da aka tara sai tsohin abun da robobi. Suna aikata wannan robobin. To wani kaga roba zai tsinta, wani zai tsinci ƙarafa da sauransu, duk ana saidawa. To ma'ana ta a nan shine, in kai namiji ne da duk irin wannan abubuwan, to ya kamata a gaya ma cewa to ka sa zuciyarka gaba, me kake so ka zama. Karatu yana da amfani, Allah ya baka ikon kai karatu, musamman na ka kai matsayin yaƙi da jahilci, yana da kyau. Amma ko baka yi nisa a karatu ba, a sani cewa yanzu ma da gwamnatin da duk inda ma ake tunani ba ayyuka da yawa wanda ake da zama a duka biro. So abin da ake na nema yanzu yawanci neman ma kai ne ake. To duk wanda ya fara da duk abin da ya fara din, misali wannan misalan da na kawo, in kuma mace ce, misali yar budurwa ta ɗan tashi haka, akwai irin su lalle, akwai su ɗinki, akwai su kitso da za ta iya koyo, kuma ta za ta koya ta ƙware akan su din gidaje, kuma ta nuna aminci. Ko me za ka sai ka sa aminci, sai ka sa gaskiya, har mutane su iya zama sun yi trusting ɗinka. Ka shiga wannan gidan ka yi kitso, ka shiga nan, abin da kake tarawa ɗin kana da shi ko ɗanya ne, ka ta roƙon Allah ya maka shi albarka, har ka tara ka samu wanda za a yi ci mashi jari, wanda kana tunanin in ka samu jari na ga abin da za ka yi shi. Idan kuma kin samu ne kin je kina koyi misali ɗinki wurin wata, to ki sa gaskiya da riƙon amana a cikin zuciyarki da kuma haƙuri. Saboda wata rana baka yi ba ma za a ce ka yi, amma sai ka haƙura don ka ƙoƙarin jajircewa, ka nemi kai ma har Allah buɗe maka, kuma ka sa addu'a. In kana da ƙanne ƙanana, Allah yana yawan sauraron addu'o'in ƙanana. To ya kamata kar ka sa su maka addu'a. In kuma iyayenka akwai wanda ya gidan maraya a musulunce, shine wanda yake bai balaga ba kuma ya rasa mahaifinsa. To mahaifiya na nan, ita ma ta saka gaba da addu'a, Allah ya maki albarka akan abin da kika sa gaba. So akwai abubuwa ƙanana ƙanana da ake gani ana da raina, amma ba abun raina ba ne ba. Yo, so da yawa za mu ga mai ƙosai ta biya kuɗin Makka ta je. Kuma ko a irin wannan zamanin da ake fama, ko mai waina ko mai wani abin da haka. So shi duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari kai tsakaninka da Allah, kuma ka tabbatar da Allah ne yana ganin ka, kuma yana jin ka, yana sauraron ka, kuma yana taimakon mai addu'arsa. Saboda haka lalle addu'a ka jajirce mata, kuma ka jajirce ma gaskiya. Kuma zai yiwu ka samu ɗan fisga na shaiɗan, kai wani abin da ba daidai ba. To duk sanda kai abin da ba daidai ba, dama mu 'yan adam haka Allah ya mu ajizai ne. Dole ne wata rana ga yadda ke daidai din sai ka kauce. To ka ba kanka haƙuri, ka kuma abin da ke da ba kanka haƙuri, zaka ɗan yi blaming kanka, amma kada ya yawa. Amma ƙoƙari ka jajirce cewa in Allah da ba zan ƙara irin wannan laifin ba, in laifi nake, in ma wurin kuma mai gidana ne nake mishi, ka ba shi haƙuri zai fahimci eh lallai ka ba shi haƙuri akan wannan abu, ko yana koya maka misali sana'ar ɗinki, amma kai mishi abin da ba daidai ba. Tsakaninka da Allah ka ba da haƙuri har ya gane cewa an kai haƙuri, haka gane cewa yayi haƙurin, kuma ka ƙara bai da ƙwazo da kuma yawan addu'a har Allah ya taimake ka. Kana kuma akwai 'yan dabaru da ake yi, misali in ɗinkin kake yi, kullum ka zama mai lura da wani irin kaya ne mutane suke sawa, ya ake canza yanayin yadda ake yawan ɗinkin, dan shi rai yana son canji. Kun ga ko aljanna aka ce abinci aka ce utu bihi mutashabiha ko, amma malamai sun yi bayan cewa za ka ga abinci ya kama da shi, amma an kaza ce ma wadda ka ci an jima, wadda ka ci gaba ta hi ta daɗi. Haka a nan duniya ka akwai wanda zai ƙure ma daɗin da zai ci, saboda in mata ce ta iya girki, inda ta iya ka inda zai yi irin shi dai ne. To shi rai na son canji, ko da ba komai ke samu ba. Yanzu ne in mun lura da rigunan mazaje nan, za ku ga yadda aka tsara su daban, kuma akwai ƙawa a ciki. To kai ma sai ka kallon wannan ƙawa din, ka ga ya za ka in kika yi rigar ki ƙawata ta, ya zama na cewa masu kawo ɗinki za su so su yi aikin. Kuma ka tsare gaskiya, ka tsare cewa in kai tela ne, lallai idan ka ba mutum lokacin da zai zo anshi kayan shi, zai same su an goge, an ma sa leda da sauransu. Allah ne zai taimake akan wannan. Kuma za ka iya ɗaukar lambobin wayar su, inda za a samu uzuri ba zai yi ba, kan ma ka bari ya taho. Wani don Allah kaza, tun da misali abun nan ɗinka ne, customer ɗinka ne. Don Allah na ma alƙawari rana kaza za a anshi kayan nan, amma na samu larura irin kaza. Don Allah ka yi haƙuri sai lokaci kaza. Kaga kafin ma ya zo zai ji daɗin wannan bayani, baka bar shi ya ɓata lokaci ba da sauransu. So abin da ya nihi dan nan akwai rasuwa da aka ce an yi, kuma na ga cewa shi kan shugaban wannan taron ya ce ya kamata A samu a je wurin ta'aziyya ko ma raka gawa din. So ina ganin ba zan matsa ba, zan ƙoƙari in takaita. Amma dai abin idan ka sa gaskiya da jajircewa da kuma duba me za ka yi, kar ka taɓa yarda da cewa ba aiki, ba abin da za ka yi. In kai haka ka taɓa da kanka. A babu aikin mutane ke zuwa su nemi kaza, su nemi kaza, su nemi kaza, ga suna abubuwa da ake. Kuma ni na ba da shawara, na ƙara ba da shawara, lalle kada ka taɓa tunanin cewa in dai ba wanda zai baka bashin nan musulmi ne zai baka bashi ba ruwa ba, kar ka yarda sana'a da za ka fara ka je ka fara da bashi da ruwa. Muna ƙasa ne wanda take ba addini ta sa gaba ba. In ma ta kama sai ka je bankuna, akwai da ake zuwa irin su bankunan musulunci, irin su Jaiz Bank da su Taj Bank da sauransu. Wani lokaci sukan tsara abun da zai iya dacewa a ce musulunci ya yarda da shi. To in za ka iya shiga irin wannan tsarin sai ka je ka shiga. In kuma ba za ka iya ba, in kai namiji ne kamar ke cewa ka je ka fara da abubuwan da ko da ƙanana ne, amma kana saving abin da kake samu, ko 150 kake, wata rana kuɗin za su yi yawa, Allah ya musu albarka. Kuma duk abin da ka ga ana buƙata a misali inda kake babu shi, sai ka lura, sai ƙoƙari ka yi irin wannan sana'a. Akwai sadda nake lura nan Poly Road ɗin nan, kuma kamar sadda na zo ba gudan ba daɗewa ne garin nan sosai ba, na yi transfer daga wata makaranta ne na zo nan. Ina da Nasarawa. Sai na lura cewa tun daga roundabout na gidan gwamna, in ka to har kusan wurin roundabout na abin nan wanda aka hanya ta raba ɗin aka shiga Rano, babu pharmacy. Kuma kaga ai magani abu ne mai amfani. Sai ka je nesa, duk yawan mutanen da ɗalibai da sun saka ba pharmacy. Amma daga baya na daina ta magana, sai na ga mutum biyu sun buɗe. Kana yanzu kai kwana haka zaka samu. To shi ma yana daga cikin abubuwan dabarun da ake. In ka za ka go unguwarku wani ya buɗe injin niƙa, kai ma ba za ka bari in kawo injin niƙa kusa da shi ba. Ka ko ba kuma ba sani zai ji zahi, zai ga kamar hasada kake ko dai wani abu kamar haka. To sai ka diba me ke babu wanda kusa da ku nan zai yi amfana. Kana tunanin cewa sai an je nesa a sayo ƙosai ko waina ko wani abin da ake yi. To sai ka ƙoƙari ka kawo kai kusa na kusa nan kuma ka gaya mutane, kuma kai haƙuri ko da ka fara abu sabo kaga kamar ba a samun nasara, kai dai ka jajirce. Inda yawa kake yi sai ka rage hannu har ka gani ka ta roƙon Allah, sai ga Allah ya zo ya samu abun albarka daga baya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. All praise and adoration belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, the owner of the universe, the master of the day of judgment, to whom with his infinite mercy we are among the living witness of this blessed month of Ramadan 1444 AH. We beseech Allah subhanahu wa ta'ala to accept all our acts of ibadat in this month and also grant mercy and forgiveness to those who have passed away during this month of Ramadan. Amin. Alhamdulillah, today being the formal closing ceremony of the 21st annual Ramadan Weekly Lectures 1444 AH, organized by the Association of Muslim Brotherhood of Nigeria, AMBON, held at LEA Faki Road, Tudun Wada, Kaduna. This year program was themed "The Challenges Confronting Islam and Muslim Today and Which Way Out." And this was subdivided into series of topics that was being delivered by various scholars from different parts of the state. And bi'iznillah, they did justice to the various topics being presented. Alhamdulillah, the program was successfully commenced from the 3rd of Ramadan 1444 AH, corresponding to the 25th of March 2023, holding on every Saturdays and Sundays from the time 10 a.m. to 2 p.m. every Saturdays and Sunday, up to 25th of Ramadan 1444 after Hijrah, equivalent to the 16th of April 2023. And this was successfully coordinated by Brother Suleiman Ibrahim and Sister Ummul Khair Magaji. And also with the spirit of the generosity of this blessed month of Ramadan, and also with the tradition of the organization, welfare packages to the orphans, needy, and others was successfully distributed. And some of these items includes food items of different kinds, Sallah clothes and wears, And which was done on the 11th of Ramadan, 1444 AH. And this was organized by Sister Rashida I. Shuhaibu. And also, in addition to the above program, quiz competition were also organized within the various AMBON baits, within the different houses, which comprises of Baitu Abubakar radiallahu anhu, and also Umar radiallahu anhu, Usman radiallahu anhu, and also the Baitu Ali radiallahu anhu. And from these children, from the children section to the adult section on 25th of Ramadan, 1444 AH, and this was being organized by Brother Abubakar Muhammad Suba, where Baitul Usman and Baitu Abubakar claimed the first and second position respectively. And also, Baitu Umar and Ali came third and fourth respectively, with presentation of prizes for winners of various participants. Also, this was subsequently followed by the visitation, just as the tradition of the association, visitation to graveyards, hospitals, and orphanage home, which was coordinated by Brother Abdullah I. Muhammad. We are using this medium to express our profound appreciation to all who have contributed to the success of this year annual Ramadan lecture, starting from the AMBON stakeholders, invited guests within and outside Kaduna. May Allah in His infinite mercy reward you all in abundance. And also to the various members who also contributed to the running of the day-to-day activities of the association during this month. May Allah subhanahu wa ta'ala replenish your pocket abundantly. And furthermore, we also appreciate the immense and tireless effort from our fathers, our mothers, most especially the Mudirul Am, Malam Abubakar Abu Sufyan, and our father, brother Yahuza Sani, and our able Amira, and our sister, Sister Rashidat I. Shuaibu, and to all distinguished members. May Allah subhanahu wa ta'ala grant you all goodness in this dunya and the best in the akhirah. And as we are formally closing this year lecture program today, being 25th of Ramadan, 1444 AH, we seek Allah subhanahu wa ta'ala to open the door of mercy for all of us all, and also to purify our hearts with the trait of these blessed months of Ramadan throughout our life after Ramadan. And as I will leave us with this verse where Allah subhanahu wa ta'ala is telling us, "O you who believe, fear Allah and keep your duty to Him. And let every person look to what he has sent forth tomorrow and fear Allah, for verily Allah is all aware of what we do." And with this I say, wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan taro, ko kuma in ce shugaban kwamiti na Ramadan lecture na wannan shekara, inda ya mana bayani game da abubuwan da suka faru a wannan Ramadan lecture na wannan shekara, inda ya yi jawabi akan cewa an je an yi ziyartar makabarta, an yi taro, an yi quiz, wato kacici-kacici ga yara, an yi lekcoci, malamai sun zo sun yi lecture da dama a wannan wata na Ramadan da sauransu. To, jawabin da yake nan, abubuwan da suka gudana a wannan shekara. Allah ya saka da alkhairi. Za mu je ajanda na gaba, ajanda na 11, inda za mu saurari jawabi daga uwar marayu ta wannan ƙungiya, daga bakin Sister Rashida I. Shu'aib.
Respected brothers and sisters in Islam, I greet in the best and the noblest way of greeting in Islam by saying, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I assume the speech has been distributed. I will say it's a text delivered by I, Rashidat Isa Shaibu, on the formal closing ceremony of the 21st annual Islamic, sorry, weekly Ramadan lectures and distribution of Sallah wares to our orphans, the less privileged, And others. We say all praises is due to Allah, who sent down the Quran to guide mankind from the depth of darkness to light. Peace and blessings of Allah be upon his servants, the messenger, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, son of Abdullah, the last prophet, leader of the messengers. May the pleasure of Allah be upon all those who follow and call to the right path. We say we are delighted for this gathering, and we thank Allah, the Merciful, for this great opportunity given to us today to be among those to witness this great day. It's an opportunity, not that we are better off, but it has been decreed by Allah. Few minutes ago, we were told of what happened to one of our stakeholders. And that is why we are saying it's an opportunity. Distinguished audience today, I'll tell you that about 178 pupils, as well as their mothers, are expected to benefit from this great occasion. Benefit in terms of the distributions. We said as part of our activities, Ramadan welfare packages and Sallah wares are normally presented to the orphans and the less privileged. Not the worldwide, but those under the AMBON care. The distribution of food items that was held on the 11th of Ramadan, equivalent to 2nd of April 2003, whereby we distributed things, foodstuffs, and so on to about 150 beneficiaries. The beneficiaries included the orphans as well as their mothers and the less privileged among us. And things that were distributed includes rice, millet, sugar, potatoes, eggs, and so on and so forth. As we are aware, AMBON is a non-profit oriented association, but strictly an Islamic organization which is aimed to support the orphans, the needy, and the less privileged with basic necessities such as what? Education, health, and so forth. We said, as for today, we are proud to say we've achieved quite a number. We've achieved a lot. And one of such achievements includes the establishment of an Islamiyya. And the Islamiyya is being sustained by members of the association. Secondly, we've been able to render various forms of assistance to the orphans, the mothers, and the less privileged within the communities, such as what? Securing scholarship from stakeholders as well as members. We've also been able to register some of these less privileged and the orphans during JAMB, WAEC, and NECO examinations. Fourth, Ramadan and Sallah welfare packages for them. Five, sponsoring our students' education through the tertiary institution. And finally, enrolling the students or the pupils or the children into skill programs to become self-reliant. Our needs and appeal.
You all agree with me that there's no race, no success without what? Failure. When you talk about achievement, there must be success and failure. We've talked about our success, then our challenges. I will not actually call it failure, but challenges, which is the problems. We said we are obliged to inform you that our Islamiyya, established in 2005, is presently here today, still in existence, without what? An accommodation. Hence, we are here presently in this particular community, in this school, where the children receive their classes. And if I must be sincere to you, the place is not conducive enough for them to learn. Secondly, we said we also have the problem of learning materials for the pupils, both Islamic, Islamiyya and the Western education. Three, we are also faced with the challenge of what? Scholarship for our pupils and the students. We know we cannot do it alone. That is why we are spreading our hands to the wider society. We said you may wish to note that the Islamiyya school is being run with the support of the payment of the teachers' allowances and the provision of other learning materials by the stakeholders and members of the association. Distinguished guests, with the retirement of some of our members, economic situations, the contribution were no longer regular. In view of the above, we are soliciting monthly, sorry, we are soliciting for monthly support to settle the allowances of these teachers who are managing the Islamiyya. And if we must be sincere with ourselves, we know when the teachers are not motivated, they cannot give their best to the pupils. And if the pupils are not giving the best, what happens to them? We know that. I will say in actualization of today's event, we are highly indebted to the following mentioned but unrestricted stakeholders of the association for their countless moral and financial support towards the association. We have brothers and fathers such as Alhaji Suleiman Ibrahim Soba, Alhaji Inuwa Adamu Makarfi, sorry, Adamu Inuwa Mohammed Makarfi, I'm mixing up the names. We have Alhaji Zubair Abubakar, Alhaji Yusuf Ayatuddin, Alhaji Sanusi Baba Sidi, Brother Kamal Din, Alhaji Adamu Mansur, Alhaji Ahmed Ibrahim Kantisauki, Malam Mohammed Inuwa Sabo, Malam Sanusi Siraj, Alhaji Shuaib I. Mora, Dr. Jimada Abdullahi, Alhaji Isa Kudu, Dr. Mahmoud Imam, Senator Ahmed Mohammed Makarfi, Alhaji Abdullahi Atta, Malam Mukhtar Haruna Soba, Alhaji Gambo Ibrahim, Sarki Gabas, Honorable Aliyu Suleiman Aliyu, Hajiya Fatima Abubakar Musa, Hajiya Dabo Lere, sorry, Hajiya Fatima Abubakar Musa, Hajiya Habiba Dabo Lere, Hajiya Mariam Shehu Lawal Giwa, Hajiya Binta Mu'azu, Dr. Fatima Imam, Hajiya Bilkis Abdulkadir Ermama, Hajiya Muslimat Bello, Malama Fatima Umi Saliu Tasiu, and Hajiya Khadija Shureu. We thank you all for honoring our invitation and for your patience till this present agenda of this great occasion. It is our hope and anticipation that you will not turn down our subsequent invitations. Finally, I want to express my appreciation to all members of this great association, my brothers and sisters, for your contributions, monetary and materially, towards the successful hosting of this great day. On behalf of the entire membership of this organization, we wish to register our appreciation To all our invited guests present here today, who despite their tight schedule, still found time to be with us. We say Jazakumullahu khairan.
Bakin uwar marayu ta wannan ƙungiya, inda ta yi bayani game da abubuwan da suke gudana a kan marayu a wannan ƙungiya da sauransu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu yanzu zan mika abin magana zuwa ga ɗan uwana.
Yar uwa Sister Rashida Aishu'aib, uwar marayu, ta yi maganganu masu yawa, kuma duk da ta yi amfani da harshen Turanci, amma maganganu ne waɗanda suke masu ratsa jiki. Idan aka yi maganar maraya, wallahi Allah maɗaukakin sarki saboda mahimmancin maraya ya yi maganganu akan maraya da yawa cikin Alkur'ani mai girma. Sayyidina Rasulullahi a hadisai da dama ya yi maganganu da yawa akan marayu. Idan kana neman shiga wuta, to ya zama ka musguna wa maraya. In kana son ka samu free ticket zuwa aljanna, ya zama ka daɗaɗa wa maraya. Don haka yan uwa masu girma, al'amarin da ya shafi marayu al'amari ne wanda yake mai girma. Wallahi mun samu kanmu yanzu muna raye, zai iya yiwuwa nan da 'yan mintuna, kamar yadda ɗazun nan labari ya iske mu kuma muka samu labarin 'yar uwa Hajiya Mai Sarari Cancangi, Allah cikin ikonsa ya karɓi ranta a yau ɗin nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya jaddada rahama a gare ta, ya gafarta mata dukkanin zunubanta. Jama'atu Ikhwanul Muslimina wallahi ba za ta taɓa mantawa da wannan baiwar Allah ba. Dare, rana, safiya, ko da yaushe muka kwankwasa ƙofarta, ƙofarta a buɗe take, kuma takan saurare mu. Ba mu taɓa zuwa da wani buƙata wanda bai fi ƙarfinta ba face sai ta gabatar mana ko ta aiwatar mana da wannan buƙata ɗin a ko da yaushe. Ba kuma mu kaɗai ba, in dai abin da ya shafi addini ne, ga waɗanda suka san Mai Sarari Cancangi, wallahi ba ta gajiya, har ma wani lokacin takan zama abin tausayi. To a kwana a tashi yanzu, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kowane bawa yayin da aka zara ransa, abubuwa guda uku ke raka shi kabari. Akwai 'yan uwansa, akwai dukiyarsa, akwai aikinsa. Guda biyu sukan yi sallama da shi, da zarar an sa shi a cikin kabarin sai su dawo. Guda ɗaya ne kawai ke kasancewa tare da shi har cikin kabari ɗin. Dukiya, ko me mutum ya tara, da zarar an kai mutum an sa shi a cikin kabari za ta dawo. In mota kake da shi, an ɗauke ka an kai ka makabartan, ba za a bar motan a makabarta ba. 'Yan uwanka, muƙaddara wanda ya fi kusa da kai miji ne ko mata, da za a zara ranka lokacin da aka saka a kabari, a cewa matarka ta zo ta shiga, ita kanta ba za ta so shiga ba. Hakanan shi ma mijin, da a ce matarsa za a cusa ta a cikin kabari a ce mai zo shiga, saboda mun kula cewa soyayyan ku ta yi nisa, ta yi zarfi, wallahi ba zai yadda ya shiga ba. Abin da kawai zai yadda ya kasance tare da bawa shine aikinsa. To muna yi ma Mai Sarari Cancangi kyakkyawan fatan alkhairi. Wallahi ayyukanta, muna fata ayyukanta na alkhairi ya bi ta. Ayyukan da ta yi na kurakurai, wanda ɗabi'a ce ta ɗan adam, muna roƙon Allah wanda shi ma'abocin gafara ne ya gafarta mata. Ba za mu manta da ita ba, kuma ba za mu daina yi mata addu'a ba. Allah ka gafarta mata. Uwar marayu ta yi maganganu da yawa akan marayu da kuma matsalolin da ake ciki. A wannan zama muna sa rai daga Ramadanan nan har zuwa yau, aƙalla akwai marayu zuwa iyayensu 170 da wani abu wanda suka ci gajiya na kyaututtuka daga wannan ƙungiya. Waɗannan kyaututtuka, 'yan ƙungiya da kuma stakeholders na ƙungiyan su ne suka yi ƙoƙari, suka yi yunƙuri, suka ba da tallabi, aka samu abin da aka rarraba ma su marayu ɗin nan. Muna fata Allah ya saka ma kowa da alkhairinsa.
Cikin al'amarin da ya shafi marayu ɗin wanda wannan ƙungiya ke kulawa da shi, shine abin da ya shafi iliminsu, abin da ya shafi lafiyarsu. To, kamar yadda ta yi bayani, yanzu a wannan waje, wannan makaranta, a nan ake gudanar da karatuttukan marayun nan. Idan kuma muna sane, ko da yaushe policy na gwamnati zai iya canzawa. Waje ne na gwamnati, tana iya canza tsarinta a ce daga yau ba a so a sake ganin wani yana amfani da wannan waje in ba ya shafi gwamnatin ba. Don haka ƙalubale ne ga mu da sauran al'umma na ganin cewa su wannan marayu an nema musu wuri na dindindin wanda za su ci gaba da aiwatar da karatuttukansu hankali kwance. Allah Maɗaukakin Sarki ya tallaba mana. Ba tare da tsawaitawa ba, ta yi maganganu da yawa, amma zan takaita a nan saboda yanayin lokaci. Allah ya saka mata da alkhairi, jajircewa irin nata a matsayinta na uwa. Kuma wallahi duka yadda kai tana kula ma da marayun nan fiye da yadda waɗansu iyayen suke kula da 'ya'yansu. Saboda kulawa ma yanzu haka akwai waɗansu cikin marayun waɗanda a gidanta suke da zama. To muna mata fatan alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi. Damuwanta da bukatocinta Allah shi biya mata, Allah ya yaye mata damuwar.
يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. I begin the presentation of the National President's speech by condoling us on the death of one of the great patrons of the association, in person of Hajiya Maisarari Chanchangi. May Almighty Allah forgive her, have mercy upon her, and upon us after her. We are greatly grateful to Almighty Allah, Lord of the worlds, who made it possible for us to be here today to conclude this association's activity in this holy month. May He accept our good deeds and forgive our sins, as well as guide us to good deeds in the rest of our life. I welcome all to this important event. This holy month had witnessed various forms of good deeds, which include more regular and punctual attendance to obligatory and recommended prayers, guiding our attitudes and behaviors for complete fast, proper fast from food, desires, and vain speeches, giving of alms to the needy and the weak people among us, as well as caring for them. These and other good attitudes need to be sustained for decent and successful life in this world and the hereafter. The association is using this opportunity to call on all Muslim Ummah to continue supporting the needy from the little they might have after caring for their families. You may wish to note that the association commits most of its little resources and sources in catering for orphans and less privileged people in the community by sponsoring their education, welfare, and little support with food and clothing, as you might have heard. I'm especially emphasizing the association's needs for a safe and secure secretariat for coordinating its activities and classrooms for conducting Islamia lessons to especially the orphans of the community. I will want to call on the international community to note that nothing can be comfortably enjoyed without peaceful coexistence. There is therefore the need, the necessity for tolerating one another and caring for one another in order to live cordially all over the world.
I want to finally draw the attention of everyone to make one contribution or the other, depending on one's ability, for the basic welfare of the society one belongs in peace and harmony. One may need to pray as one is able to talk to others, guide others, call on others, or direct others as we may be able to do according to our roles in the society towards achieving that goal of peaceful living and harmonious coexistence. I pray that may the great Almighty Creator and Sustainer of all of us guide and assist us. May He also reward every one of us here with good life in this world and reward us with Jannah in the next world. Thank you.
خير خلقك المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwana, iyayena da muke tare nan, maza da mata da ƙanne da abokanai, da farko zan fara da ƙorafi, ku yi haƙuri. Bai kamata a ce ni ne zan ce wani abu ba, ga iyaye ga malamai, amma ba yanda na iya, dole hakan za a yi. A nasihata ta farko, duk da na ɗan takaita, a takaicen takaitawa, maganganu ne zan yi a dudunkule saboda babu lokaci. Na farko, gaskiya duk wanda aka ce kai masa nasiha ya zama wajibinka ko haƙƙi ne a wanda aka ce kai masa, kai masa ɗin. A duk nasiha da za a yi maka a duniya, babbar ta jami'ar ta farko shine menene? Neman ilimi. Saboda mahimmancinsa Allah Ta'ala ya aiko Jibril alaihi salatu wassalam ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: "Iqra bi ismi rabbikal ladhi khalaq." Ba a ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yi azumi ba, ba a ce yi sallah ba, a ce ci abinci ba, ba a ce je kasuwa ba. Me aka ce masa? Yi ilimi. Hadisi kudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne da kansa yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni." Yace ka sanni kafin ka bauta mana, kafin ka bauta mun, ta ya zaka, idan baka san yadda zaka bauta mun ba, ta ya zaka bauta mun? Me wannan yake nuna mana? Mahimmanci na ilimi. A hadisi Annabi kuma yake cewa me? "Talabal ilma faridatan ala kulli muslimin." Kaga aka ce mana menene? Wajibi ne. Ina da imani da cewa babu wanda ya isa a cikinmu ya riƙe hancinsa ko ya toshe hancinsa na minti 10 ko minti 15, dan ba za mu rayu ba, ko ba za mu iya rayuwa ba sai da me? Numfashi. Tunda har ba za mu iya rayuwa da numfashi ba, akwai abin da ya fi numfashi mahimmanci. Menene shi? Ilimi. ‘Yan uwana, iyaye maza da mata da ƙannena, ina ba mu shawarar gaskiya, kowanne cikin yanayi kake, ka ƙirƙirar wa kanka lokaci a kullum da lallai ne ilimi za ka nema. Menene ilimi? Sanin wani abu sabo wanda jiya ko yau da safe baka san shi ba, wanda kake iya ɗabbaƙawa ne, ka ɗabbaƙa shi, wato ka aikata shi a aikace. Nasihata kenan ta farko. Nasihata ta biyu kuma ita ma ta shafi kowa da kowa. A duk lokacin da aka tara 'yan uwana musulmi ana maganar marayu, marayu, gaskiya ba zan ɓoye muku ba, wani abu yana damuna a zuciya. Bahaushe ya yi wani karin magana, ni karin magana ne yana burge ni, wai in ka ji maraya, a nan ba Hausa, Allah ya albarka, wata ruwa ta ce me sai rago. In ka ji maraya wa rago. Maganar gaskiya, a sa mana cewar mu marayu ne, mu amsa, mu aminta, mu miƙa hannayenmu wai sai an mana, wallahi tallahi mun cuci kanmu. Malam Doctor, Allah saka masa da alkhairi, ya yi magana. Mahaifiyar Manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce masa me? Kun rajulun, wato ka kasance mai cin gashin kanka. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "Yadul uliya khairun min yadis sufla." Hannu na sama ya fi alkhairi akan hannu na ƙasa. Me wannan ke nuna mana? Mai bayarwa naka a sama yake ko?
Mai karɓa nasa a ina yake? Kai ka yadda kullum ka kasance a kaskantacce? Gaskiya da gyara. Na biyu, wani gabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda inda ya ce mana na sama na ya fi alkhairi akan na ƙasa, a wannan wata na Ramadan ya kwaɗaitar da mu shiga aljanna, mu yi tsere, mu rige ta da cewa mai ittaqin nar walau bi shaqqi tamr. Me wannan yake nuna mana? Dogaro da kai kuma da bayarwa. Kai kullum sai dai a baka, akwai gyara. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dogaro da kai, mutum yana kan raƙumi baya iya jin zai ce ma ɗan uwansa, "Ja mun akalan raƙumi." Mun san akala ai ko? Igiyar nan da ake ɗaura a bakin raƙumi a riƙa control ɗinsa. Baya cewa, "Ja mun akalan raƙumi na sauko." Ƙoƙari zai yi da kansa. Idan muka ce za mu buɗa kan yadda mutum zai dogaro da kai, zaka ji kai daga yanzu ma ya kamata ka miƙe ka zage, kai ma yau rana ba za ta faɗi ba sai ka taimaka wani. Allah ya mana albarka da iyaye kamar su Malam Abu Sufyan, Allah ya ƙara lafiya da imani da dogon kwana. Suna da jama'a fiye da yadda baka tunani. Idan muka ce jama'a, ba kwashe-kwashe ba, bayin Allah, mutane na gari. Yanzu muna tare da Doctor, Allah saka masa da alkhairi, jami'i ne ko jagora ne a nan polytechnic, in na faɗa daidai ko, ta tsangayar da take kula da koya da sana'antu. Idan kika yadda ko kai da kai maraya ne, kai kullum sai a baka, akwai problem babba a zuciyanka, akwai cuta a zuciyanka. Muna iya samo matakai mafiya sauƙin da za mu zo mu ma wa'annan yaran gatan dogaro da kansu. Ta yaya? Suna zuwa Islamiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyo. A masallacinsa nan ne kotunsa, nan ne makarantarsa, nan yake koyar da kasuwanci ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yin kaza, yin kaza ana kasuwanci haramun ne. A ina yake koyarwa? A masallacinsa, a fadarsa. Muna iya a islamiyar mu mu samu doctor ya samo mana wata 'yar uwa wadda za ta koya irin sana'o'i da ake cikin gida wanda kullum muna amfani da su. Misali, liquid soap, kullum muna amfani da shi wajen wanke-wanke na kicin ko? Mu zo mu masa sticker ta AMBON a manna, ɗalibanmu masu hankali mu ba su, ke ɗauka 10, ke ɗauka 15, tafi da shi anguwanku. Ai ba daga layi ɗaya suka zo ba. Mun baki shi akan naira 100 100, ki sayar 120 20 ko da 50 50, a dawo mu AMBON da return ɗinta. Ina ga mu ta zama kullum a ce me kuma na yi challenging ɗinku daga nan zuwa next year in ga kowa ya kawo contribution a ba wani marayan ba ku ba. Ku ba kwa san aljanna ne? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ba kwa so Allah ya muku albarka? Ba kwa so Allah ya muku rahama? Sai ku bari iyayenku kawai su ta kwashe lada. Wasu sahabbai sun kawo ƙarar wasu mawadata daga cikin sojan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujur. Ko ba mu karanta Arba'unan Nawawi ba? Wasu mutane mawadata cikin mu duk sun kwashe lada, za su tafi aljanna, mu muna zaune muna kallon su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce saboda me? In an ce sadaka su ke bayarwa, ginin masallaci su ne, AMBON za ta bayar da sutura ma marayu su ne, ku me kuke yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta qaulun ma'arufun sadaka ne. Ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah sadaka ne. Ka ga wani cikin damuwa ka cire masa, sadaka ne. Muna kallo wata baiwar Allah a cikin Arba'unan Nawawin dai, ta rasa abu da ta yi guraya ɗaya da ta yi aikin alkhairi da shi, wadda in aka tashi kiyama akan ta yanzu ba ta da abin da za ta shiga aljanna. Tana jin kishirwa, ta sha ruwa ta ba wa kare. Kare wanda in Allah ya tashi misali mara kyau Alkur'ani da kare yake amfani ko? Kar mu tafi da nisa, mu koma nan cikin Suratul Juma'a. Allah ce mai kamasalil himari yahmilu asfara. Jaki mana misali ko ce sauti ankara sauti da sautil mai hamir. Muna misalai irin wa'annan dabbobi, amma kare ta ɗauka ruwa ta bashi, Allah ya ɗauka aljanna kyauta ya bata. Dan me za mu yi bacci? Mu kullum marayu ne, ba za mu tashi mu makan mu gata ba. Idan da Allah zai nuna maka abu ɗaya da za ka yi na alkhairi ka ga ladar, wallahi kana iya cire rigarka ka ce waye zai siya, ka bayar da kuɗin ka sai mai arha ka saka. Yanzu nan ake ta mana jana'a ta'aziyar rasuwar 'yar uwa wata mahaifiyarmu, Allah ya saka mata da alkhairi. Na haɗu da ita wannan taron ya fi a ƙirga, kuma kullum ƙudurinta ya za a yi addinin Musulunci ya ci gaba. Abun da ta yi ta tattara ta tafi da shi aljanna insha Allahu.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata ibnu adama inqata alaihi amaluhu illa min thalath: waladin salihin yad'u lahu, ko me amalin salih, aw waladin salih yad'u lahu, aw me sadaqatun jariyatun yantafa'u biha. So yan uwa musulmi, mu dage. A ce maka maraya ka amsa ka zauna a haka, akwai matsala. Kai ma mai neman aljanna ne. Ta ya za ka nemi aljanna? Sai ka yi woɓasa, kamar yadda doktor ya bamu misali cewa tsuntsu da dabba ne wanda bai da hankali irin na mutane, zai iya tashi kullum da safe tafi neman abinci, ko wanda wani wurin lokacin da ya fita ba lalle ya dawo ba, zai iya zuwa ya tadda ajalinsa, ga yaro da gwafa ya harbe shi, ko tarko ya kama shi, ko ta halitta ta cinye shi. Kai ko mutum kana tafiya can kaga mutane da wukake da me za ka yi? About turn, ko sai gudu sai gida. So wannan kenan a taƙaice dangane da maganar mu dogara da kanmu. Magana ta ƙarshe da zan yi, kullum hankalina yakan tashi a yanayin da naga al'ummarmu tana ta lalacewa, tana canjawa. A cikin society mai albarka, society na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abun koyo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin anguwanninmu zaka ga yara matasa da iyayensu, amma sun zama lalatattu, sun zama 'yan iska, sun zama 'yan daba. Wai a anguwa har ana jin tsoron su, ba wanda zai iya musu magana. Ina ba ku shawara, idan kina da ɗa baki ja shi kin masa nasiha ba, kin yi iya ƙoƙarinki, wallahi in kika yi wasa zai kai ki wuta. In kai wasa zai kai ka wuta. Ku ahalikum nara, haka Allah ta'ala ya mana magana, ku anfusakum wa ahalikum nara. Dan kana aikin alkhairi ɗanka baya yi, akwai matsala, amma idan kai iya ƙoƙarinka ya ƙi, Allah ya san ka sauke haƙƙinka. Nuhu alaihi salatu wassalam, mun ga yadda Allah ya jarabce shi da ɗa. Ibrahim alaihi salatu wassalam, mun ga yadda Allah ya jarabce shi da mahaifi. Lut alaihi salatu wassalam, mun ga yadda Allah ya jarabce shi da mata. A Asiya alaihi salatu wassalam, mun ga yadda Allah ta'ala ya jarabce ta da waye? Mai gida. Shi ne ma'ana yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyit minal hayy. Dole ne mu tsaya mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu da maƙotanmu. Abin da zai baka mamaki ya baka tashin hankali, akwai yaron da na ga yana irin wannan doke-doke a cikin anguwa, ya hana kowa zaman lafiya. Na ɗauke shi na kai shi makaranta akan wani alkawari. Wallahi har yi makaranta ya gama, sau ɗaya babansa bai taɓa takowa ba, bai taɓa zuwa ba. An shiga matsaloli, baban ya zo mu kira shi, ya ki zuwa. Nan Camtos International School, wanda kullum abin da nake gaya mana, tarbiyya ita ce mataki na farko. Duk abin da zaka idan ba tarbiyya, ka me ka halaka.
These are some of the donations received for the purpose of execution of this event right from the start of the Ramadan. I start from the stakeholders. We have Alhaji Zubair Abubakar, who just left, who of course is a senior brother to me. He gave four cartons of spaghetti and two cartons of Indomie. At Takbir. We have Alhaji Suleiman Soba, gave 40,000 naira. At Takbir. We have Haja Khadija Shurei of National Eye Center, gave 5,000. At Takbir. We have Alhaji Mohammed Lawan Shuaib, one of the stakeholders from Abuja, gave 10,000 naira. We have Malam Isa Kudi, a stakeholder as well from Kaduna Polytechnic, gave 5,000. We have Engineer Abubakar Sadiq, a stakeholder from Hayin Malam Bello, gave 5,000. We have Alhaji K.O. Shaibu from Edo State, a stakeholder, gave 10,000. We have Alhaji Nuhu Abdullahi Mekudi, Kaduna Polytechnic, gave 5,000. We have former First Lady, Sokoto State, Alhaji Hajiya Fatima Abubakar Musa, gave 5,000. We have former First Lady, Kaduna State, Hajiya Habiba Dabore, gave 5,000. We have Hajiya Mariam Shehu Lawa Giwa gave 10 yards of material. Atakbir. I think the final compilation of the donors has not reached me, but these are some which I've just mentioned. But the following are from the members. We have Sister Hafsa Sambo, the State Amira, 1,000. Atakbir. Rashida Abdulkadir, 1,000. Rashida Isa Shaibu, the Uwar Marayu, gave her bag of millet, a quarter of bag of sugar. Atakbir. We have Maimuna Muazu, gave 5,000. Atakbir. We have Sister Haiba Tukur Megeni, the National Mudira, 10,000. We have Rukaya Namadi Sambo, Namadi Yusuf from Zaria, 2,000. We have Sister Rabia Hassan Mihadisi, 5,000. We have Sister Hafsa Sunusi, 1,000. Sister Barira Ibrahim, 1,000. Sister Maimuna Badamasi, 1,000. Sister Sadiya Hussaini, 1,000. Sister Wa M. Sarina, 1,000. Sister Aisha Adam, 1,000. Sister Fatima M. Hussaini, 1,000. Sister Juweria M. Umar, 1,000. Sister Hawa Abdurrauf, 1,000. Brother Bashir Tajuddin, 10,000. We have Brother Alkali Nuhu Mahmud, my assistant national mudir, I think I just came in at the extreme end, gave 20,000. Brother Suleiman Umar, 2,000. Sister Zainab Abubakar Shetima from Zaria, 5,000. Mariam Muazu Kamtos, 5,000. Sister Umar Magaji, 1,000. Sister Aisha Ibrahim, 1,000. Sister Amina Awal, 500. Sister Fatima Yahya, 1,000. Sister Wasalihu, 500. Brother Sufyan Ahmed Shuaib, 2,000. Sister Saadat Mohammed, 700. Sister Umul Khair Awal, 1,000. Brother Jibril I. Musa, 2,000. Ilyas Harun from Edo State, 5,000. Brother Kamarudi Abdurrahman, 1,000. Malama Halima Said, 500. Zule Ibrahim, 1,000. Rabi Abdullahi Jos, 1,000. Sister Sakina Raji, 1,000. Brother Abubakar Dalha Bakori, 2,000. Sister Amina Muhammad Aimala Bello, 1,000. Sister Bita Abba Abubakar, 1,000. Brother Lukman Idris Ahmed and his family member gave approximately 23, 24, about 25 silk dress for, I think about nine hijabs, and I think about 23 silk dress for female. Atakbir. So these are some of the, I think there are other donation from the public. I can see 1,500, 5,000, 5,000, 5,000, 2,000, and 2,000 naira. I think let me just, there's Brother, okay, Isa Kudus, one of the stakeholder, is sponsoring one of the students. He sent his 5,000 down. We have Hafsat Bello Muhammad, 5,000. Alhaji Abubakar Bala, 5,000. Sister Jamila M. Kabir, 2,000. And Sister Halima Ibrahim, 2,000. So these are some of the donation received. Just as Malam has rightly said, there is no single letter we send out Soliciting for donation. All donations, as you can see, were by the brothers themselves. We refuse going about looking for, just as Malam Aliyu has also rightly said, there are things we can do ourselves. So all that you see and what you can see here is done by the members and the stakeholder of the association. At-Takbir once more. Quickly, we want to try to, as much as possible, to squeeze the agenda. One of the reasons we lost a stakeholder, just as it has been mentioned, Hajiya Mesreri is one of our stakeholders. We, at least for that respect to her, we want to see that we do what we can to rush off the program and also to allow some of our guests to leave to their various destination. So we go straight to mention and see to the distribution of what is before us here. First position, Osman Jamil, At-Takbir. Second position, Umar Abdullahi, At-Takbir. Third position, Idris Nura, At-Takbir. And fourth position, Faruk Ahmad, At-Takbir. Aji biyu. First position, Khadija Abubakar. Second position, Asma'u Ahmad. Third, Maimuna Awal. Fourth, Maimuna Adam. Primary 3. First position, Fatima Abubakar. Second, Juwairiya Ibrahim. Third, Khadija Abubakar. Fourth, Abdurrahman Yunus. Primary 4. First position, Hafsat Abubakar. Zena Ibrahim second. Third position goes to Yakubu Adam. And fourth position, Naziru Muazu Adam. At-Takbir. The result of the primary 5 and 6 were matched together, and this is it. First position, Rukaya Nura. At-Takbir. Second position, Abdurrahman Musa. Third position, Fatima Ahmad. And fourth position, Rafia Musa. The subject position or winners are as follows. Akwai darussa kusa 15 ko 14, amma ina ji mutum ɗaya ta cinye 14 ne ko 14, kamar haka. Quran, Rukaya Nura, At-Takbir. Hadith, Rukaya Nura. Tauhid, Rukaya Nura. Tajwid, Rukaya Nura. Nahawu, Rukaya Nura. Khattu, Rukaya Nura. Insha'i, Rukaya Nura. Azkar, Rukaya Nura. Fiqhu, Rukaya Nura. Sarfu, Rukaya Nura. Tarjama, Rukaya Nura. Huruf, Fatima Ahmad. Arabiya, Rukaya Nura. At-Takbir. Maybe for the recognition of the Rukaya Nura, we want her to stand before our distinguished guests for her to honor. Even though, ina mutane masu gift, please come in because we are. Aina Rukaya Nura? So, your fathers want to see you. So this is Rukaya Nura, and please. Let me count how many subjects, please.
14. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ci gaba da rarraba kaya ga su marayu kamar yadda aka tsara za a yi. A yayin da malam ke jawabi, Brother Abdulmalik Shu'aib, ɗaya daga cikin jigajigai na wannan ƙungiya, tsohon amir na NACOMYO, ya shigo. Muna yi ma Brother Abdulmalik barka da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za a shiga raba kayayyaki. Ina Brother Lukman Albashir? Bismillah.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya raya mu zuwa wannan lokaci, kuma a wannan wata mai albarka, mai alfarma, mai daraja. A duk da cewa na zo latti saboda Wasu al'amura. To, a maganar gayyata zuwa wurare, gaskiya muna zuwa wurare da dama, kuma wannan wuri wuri ne mai albarka, kuma kowane shekara, alhamdulillah, ana halarta domin taya 'yan uwa ɗalibai, iyaye, abinan kannai da kuma masu gudanar da wannan ƙungiya, taya su murna da kuma addu'o'i ta alkhairi. Malamai sun yi wa'azi da dama, sun ja hankali game da ainihin mai wa'azi na ƙarshe, wanda ya nuna mahimmanci ga maraya ya tashi ya nemi ta kansa. To wannan sai tuna mun cewa, to idan aka duba taron mu na za gan cewa yawancin mu marayu ne da aka ce maraya. Da wani kaina wanda nike tsaye nan marayan ne, amma da ma'ana ina cikin cikin mahaifiyata, ainihin babana ya rasu. Sannan kuma ba zan manta ba, ina primary 3 mahaifiyata ta rasu. To alhamdulillah, gaskiya ba za a iya bayani irin wahalan da aka sha ba, don zan iya tunawa har a kasuwa na kwana. Domin duk da haka, I did not relent. Na tashi a tsaye na neman na kai na gwargwado, kuma sai na yi wahala sannan in je in biya kuɗin makaranta. To alhamdulillah, sai Allah ya kawo ni wannan matsayi. Alhamdulillah, muna gode Allah tabaraka wa ta'ala. Well, duk da cewa a daga baya na zo wannan ƙungiya ko aka shigar da ni ƙungiya, wani bawan Allah, kamar da na sha bayani a kowane fora, cewa wani bawan Allah ne maƙwabcina. To ban san yadda aka yi ba, ya kawo ni wannan ƙungiya, ya ba da sunana a wannan lokaci, har aka bani award a wannan ƙungiya. Allah ya saka alkhairi. Ba an bani award saboda na ba da makudan kuɗi ba ne, a'a. To ganin wasu, maybe ganin wasu qualities na cancanta, shi yasa aka bani wannan award. Wanda yake babban ɗana ya ɗauki wannan award ya sa a ɗakinsa. To abin da nake son ja hankali, kamar da malam ya mana nasiha, to kullum a musulunci ya ba da coverage game da ainihin maraya, alhamdulillah. Amma maraya, kamar da malam ya ce, yana ƙarami ne yake maraya, domin shari'a musulunci ta nuna cewa kafin yaro ya balaga ne yake maraya, amma da zaran ya balaga ya tashi daga maraya. Kamar yadda dabba idan ta rasa uwa ta zama maraya ko marainiya, amma su mutane duk wanda ya rasa uba shine ainihin maraya, domin shine jagora. To don haka, na gan text da dama wajen Ustaz Abu Sufyan game da Ambo. To amma kamar da na ce ne, gaskiya abubuwan da suna mun yawa, sai da yi haƙuri. I always have so many invitation in almost so many fora. To wasu attending, wasu kuma ba da haƙuri, wasu kuma in text mai da cewa a yi haƙuri, ba zan samu zuwa ba. In fact, wannan ma matana ta tare ce, "Kai, ka tafi Ambo fa, ka rabu da zuwa." Na ce gaskiya ne, bari kila duk da cewa an yi nisa, I will try my best. Alhamdulillah, ga ni nan na halatta, kuma Allah saka alkhairi. A duk da cewa ban ba da wani gudunmuwa ba, an san mu laborori ne, gaskiya ni ma'aikacin gwamnati ne, sai wata ya kare. Kuma gudunmuwa ni kan ba da kowane wata in ba da 5,000 naira. Haka ne? Ca. Na, saboda yanzu ma haka zan ba da kowane wata, right from January to December, 5,000 naira, insha Allah. Da idan aka duba, za a samu ne don nawa kenan? Za a samu 60,000 naira, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kuma wanda suka ba da gudunmuwa, Allah saka alkhairi.
Nan ce wani abu ko da ƙwaya ɗaya zuwa biyu da izinin Allah ga shi Dr. Manir Umar, saboda filin da aka bashi ya yi Magana ne akan abin da ya shafi harkar entrepreneurship, wanda kamar koyon sana'o'i ne. Sai na samu Ustaz Safana Dr. Tibi, shi ma na ji ya zama moved, ya taɓa wannan wuri. Sai na ga ko ɗanya ne ma kamata in ce. Dalili na shine, duk wanda aka bari babu wata sana'a, ko da gado ya yi, da wahala ka ga abin da ya gada komai ɗimbinsu sun ci gaba. Za ka ga waɗansu mutane sun mallaki gidaje sun kai 1000 ko fiye da haka. Mun gani da dama, bayan mutuwar iyayen ba za a yi shekaru masu yawa ba ka ga ko da gida guda ɗaya ba su mallaka ba, duk sun saida, saboda ba a tarbiyyantar da su wani abu na dogaro da kai ba. Saboda haka in an bar su, abin da suke ganin bushasha ta zo, sai kuɗin ya ƙare, idanun ya buɗe, sannan a riƙa mamaki wannan ɗan wane ne. Barka ka san hanyoyin da za ka yi ka ƙara taimakawa, duk da tana yi, amma a matsayinka na professional a wannan wuri ka taimaka a ƙara, domin an ƙara samu ba laifi ba ne. Na gaba, da yake ni dattijo ne na shekaru mai yawa, mun san a baya ɗaya daga cikin abin da ya riƙe auratayyar mu shine babu wata mace da za ta shiga ɗakin miji ba ta tafi da kayan sana'a ba. Kai ko da irin abin da ake ce ma auduga ta kaɗi, ta dinga yin zare tana saidawa ko yin gwado. Na san waɗansu ba san ma'anar haka ba, amma irin mu da yake mun ɗauki shekaru masu yawa ya sanya ba sai ma mai gida ya zo an yi mishi maganar kuɗin cefane ya kama fushi yana faɗa ba. A da ba a wannan faɗan, amma saboda babu sana'a shi ya sanya abin yanzu ake ganin auren ma ya yi wahala. Za ga waɗansu masu gidajen saboda fitinoni, ku yi haƙuri, na matansu akan kuɗin cefane sukan gudu masu ba su yi shekara da shekaru ma ba a san inda suka nufa ba. Ni da yake ɗan karkara ne, za ga in an je akwai kiwon kaji, akwai na dabbobi iri-iri. Wannan sana'a ko ana yin koko ko ɗan wake da sauran sana'o'i iri-iri. Amma mata na yanzu da yawa za ga, ku yi haƙuri, ba yadda zan yi, dole in faɗi, domin faɗin gaskiyar shine mafi a'ala. Ba ma su yi sana'a na abinci ba, ko da su yi ma mazajen abincin ma da za a ji daɗi yana da wahala, domin ba su tarbiyyantu akan haka ba. Shine nake ganin in ban ce wani abu ba ban kyauta ba. Na yi imani kuma ina godiya ga Allah. Na fito wani gidan da bai kamata in wahal da kaina ba, amma mahaifinmu kafin ya rasu cewa yi, ban son kai min aikin komai, ko ciyawa je ka yi ka saida ka riƙa tara kuɗin asusu. Kuma na gode Allah, kafin rasuwarsa, ya rasu yana shekara 100 da wani abu, da ya je ga gona ta ya ce min, "Allah ya albarkaci wannan noma, ka burge ni domin ka koyi harkar noma ta inda yake na alfahari da kai." Kuma na tabbatar sa albarkar har yanzu ina ganin yana bina. Ni ma na koya, ‘ya'yana komai kankantar su, kiwon kaji ne, kafinta ne, komai ilimin su nakan sa sai sun je sun koya. Wannan na ga tasirin haka. Daga ƙarshe bari in gaya muku wani abu. Akwai makwabtanmu waɗanda yake lokacin da aka ce za a sallami ma'aikata, ba wanda za ka ga yana fushi. Bari dai in fito jihar Kano, domin su ba yadda za a yi kana aiki ba kai sana'a ba. Amma mu nan jihar Kaduna, irin abubuwan da ya kama na fitinu na sallaman ma'aikata, waɗansu ma har haɗe zuciya sun yi sun mutu. Na tabbatar wannan an san wannan abun da ya faru. Wasu don su je ma a screening ɗinsu an samu a hanya sun mutu, wasu a wajen ma sun mutu. Kun ga lokacin da mutum yake da wata sana'a a matsayin shi na ma'aikaci, ko da an ce an sallamai, dama wannan ya kama ta ne a matsayin secondary issue, amma primarily sana'ar ita ya ɗauka da muhimmanci. Na ce na ƙarshe bari neman ara irin na Safana. Akwai ma'aikaci da aka ce an dakatar da shi na ɗan wani lokaci, sai ya ɗauki mota yana kabu-kabu. Kuɗin da ya dinga samu, sai ya ga abin da yake samu na albashin shi bai taka kara ya karya ba. Ko da aka dawo da shi, sai ya hikima ya koma ya rubuta ya yi ritaya ko ya yi resign, aka ba shi haƙoƙi, ce wannan kabu-kabu ya fi zama mishi alheri. Kun ga sana'a ba abin a bari ba ne. Na gode da aka bani dama. Kun ga hanyar ku gani na, idan ku gani na shiga ɗakin kaji ina bincike ina ba su abinci, sai ku yi mamaki ku ce ba ni ba ne. Assalamu alaikum, na gode.
Da abin koyi su a cikin curriculum ibtida'iyya ce, amma a curriculum ɗinsu na makarantar sun sanya koyar da sana'o'i a cikin curriculum ɗinsu. Kowane yaro kafin ya sauka sai ya koyi wata sana'a Aƙalla ƙarama in bai rena ba ta isa ta riƙe shi. Idan kuma ya rena shi kenan sai ya watsi. Ina jin akwai ɗaliban makaranta a nan wanda na tabbatar za su iya ba da shaida akan haka. Misbahuddin Islam daga Rigasa, ina jin haka ne ko? Dukkan su akwai sana'o'i daban-daban da ake koyar da su. Don haka na gina ne akan maganar da ciyaman ya yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Jamilu Abdulkarim, guda biyu ne nashi. Abubakar Muhammad. Sadiq Abdullahi o Sa'id Abdullahi. Abdulmajid Yunus. Bukhari Yunus.
Yaƙub Adam.
Malam Yaƙub, na ganka da wani kaya, me aka baka?
Kaya ne da
Kaya ne aka baka na sawa?
Eh.
Kai ma maraya ne?
A'a.
Kai ma maraya ba, amma kana ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan makarantar.
Eh.
To ya kake ji game da wannan gudunmawa da aka baka na wannan kaya?
Na gode sosai.
To wa za ka gode ma da ya baka aka ita shi wanda suka baka wannan ƙungiyar?
Ƙungiyar Ambon.
Sunana Rukayya Nura.
To Malama Rukayya, kina ɗaya daga cikin wanda na ga kusan ɗaukar lamba ɗaya a wannan makaranta. Duk wasu wato darussa da aka koyar a wannan makaranta ke ce wanda kika ɗauki wato lamba na ɗaya. Bari mu ji ya kike ji a wannan rana.
Gaskiya yau ɗin nan ina cikin farin ciki saboda na gode ma Allah da ya buɗa min ƙwaƙwalwata nake fahimtar abin da ake koyar mana, kuma na ji daɗi wannan ƙungiyar da ta riƙe mu amana, take koyar da mu karatu amana, ba ta mana ha'inci. Hakan yasa nake dagewa, nake ƙoƙari, nake so ni ma in nuna musu cewa ina fahimtar abin da ake koya min. In Allah ya yarda kuma za mu ci gaba da dagewa, mu ci gaba da ƙoƙari, muna nuna fahimtar mu akan abin da ake mana insha Allah.
Bayan hukumar wannan makaranta da suka jajirce har suka koya miki wannan karatu, su wa za ki ƙara gode ma waɗanda suka ɗora ki a wannan turba ta wannan neman ilimi?
Gaskiya da farko dai na gode ma Allah, sannan kuma na gode ma iyayena da suka bayar da haɗin kai nake zuwa wannan makaranta. Ba sa bari na ina wasa da karatu, saboda a koda yaushe suna gaya min in dage da karatu, in dage da karatu. Gaskiya na ji daɗi kuma na gode ma wannan ƙungiya sosai da malamai na da duk waɗanda suka taimaka mana gurin yin wannan karatu namu.
Cikakken sunanka?
Sunana Adamu Muhammad Makarfi. Makarfi.
Matsayinka a wannan?
Oh, matsayina ni patron ne na Ambon.
To gashi ka halarci wannan taro domin wato rufe wato darussa da aka dinga gudanarwa a wannan watan Ramadana tare da tallafa wa wasu daga cikin marayu da marasa ƙarfi da kayan sallah don su ma su yi sallah kamar yadda saura za su. Me za ka faɗa wa masu kallo da saurare? Kana ɗaya daga cikin wanda suka yi jawabi a wannan wuri.
To, abin da zan faɗi ga masu kallo da saurare shine aiki na alhairi dai sakamakon shi alhairi. Don Allah subhanahu ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, hal jaza al ihsan illa al ihsan. Kuma a jawabai da suka gabata kuna wajen kun ji inda mutane suke ta kira akan a aikata aiki na alhairi. Kuma shi maraya wanda duk ya taimaka mishi, manzon sallama ya yi bayani makwabcin shi ne a aljanna. Saboda haka abu ne wanda ya zama wajibi a kan mu mu samu aljanna cikin sauƙi, mu taimaka ma marayu, ba kawai marayun ba ma, duk wanda suke buƙata da ake ce ma needies, ya kamata al'umma su tashi tsaye su taimaka domin su samu wannan falala, musamman a wannan wata mai alfarma.
To, kasancewanka a matsayin kamar bayanin da kai lokacin da mahaifinka ya rasu, akwai wasu abubuwa da ya nuna maka, shine yasa har ka ci gaba da jajircewa ka zama abin da ka zama a yau. Wani kira kake da shi ga waɗannan marayu?
To, abin da zan kira ga marayu da ma al'umma baki ɗaya, su san matsayin sana'a tana da muhimmancin gaske. Shi sanya ma ake cewa da wanda ya baka kifi ka ci, Da wanda ya koya maka yadda za ka yi su ka kama kifi ba ɗaya suke ba, domin wanda ya koya maka sana'a ita takan zama ta dundundun, kai ka riƙe kanka kuma ka tallafa ma waɗansu masu ɗimbin yawan gaske. Kuma na tabbatar kamar yadda ka ji a cikin bayani, wanda duk ya tashi ba shi da sana'a yi, to ka san akan ce ma rashin sana'a sata. Kuma halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, harka ta rashin tsaro da ta ta'azzara, akwai rashin sana'a musamman ga matasanmu, yakan sa ana faɗawa irin wannan halaka da mugunyar ɗabi'a, wanda in za a taimaka a kula da yin haka, na tabbatar wannan rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasar nan, in ma bai kau gaba ɗaya ba, amma zan ce kashi 90 cikin 100 zai kau. Kuma harka ta auratayya, idan ka je kotuna mu na gargajiya na alƙalai, za ka ga idan akwai shari'a guda 100, za ka ga guda 95 duk akan yadda za a kashe aure ne. Kuma abin da ke jawowa mafi yawanci saboda rashin sana'a ga matanmu, wanda kamar yadda na yi bayani a cikin taro, a matsayin mu na dattawa, mu lokacin da muka san ana auratayya a baya, duk wadda aka kai ta gidan mijinta, za ka ga akwai wani abu za ta yi na sana'a wanda zai taimaka mata ta riƙe kanta, kuma ma ta taimaka ma mijin nata da kuma 'ya'yan da ta haifa. Kaga akan samu zaman lafiya kuma akan samu da'a, domin yaran da aka bari ba abin da za su ci, ba abin tarbiyyantar da su, su suke zama bara gurbi, kaga sun addabi al'umma, wani yanke-yanke da al'amura marasa kyau a anguwa, kaga su ne suke fitinu iri-iri. Amma duk inda yaro ya samu sana'a yi, yana da abin da zai yi, da wuya ma kaga ya faɗa cikin irin wannan hali na rashin da'a da kuma rashin ladabi da biyayya ga al'umma. So muna fata mutane za su tashi tsaye matuƙa a koyi sana'o'i. Kuma waɗannan marayu, kamar yadda suke cewa babu maraya sai rago, to ya kasance ba kawai a zo ana ba su tallafi ba, a'a, a koya musu sana'o'i ta inda su kansu za su riƙe kansu kuma su taimaka ma waɗansu ma, waɗanda ma ko da iyayensu ba su mutu ba, waɗannan marayun za su tallafa musu. Muna fata za a kula, kuma muna kira ga gwamnatoci iri-iri, musamman da 'yan siyasa da masu hannu da shuni, su riƙa ware kuɗaɗe na musamman ana koyawa mutane sana'o'i, musamman matasa maza da mata, ta inda za su riƙe kansu, wanda yake na tabbatar hakan ma zai taimaka ma gwamnati ita kanta ya kasance tana samun kuɗin shiga ta sanadiyar tallafawa. Kuma ya kamata masu kuɗaɗe ku zo ga hanyar da za ku ba da sadakatu jariya, don duk wanda ka koya ma sana'a ya samu abin da zai riƙe kanshi har duniya ta ƙare, ko da ka mutu zai riƙa addu'a. Shi sanya a waɗansu wurare za ka ga 'yan kasuwa suna ƙoƙari su raya 'yan uwansu 'yan kasuwa da ƙananan jari, ta inda yake wajen su koda sun karye, waɗannan da suka taimaka ma su za su tallafe su a gaba. Kaga wannan wani abu ne da zai zama abin kishi a gare mu. Kuma ina kira ga 'yan uwana ma'aikata, duk da na yi ritaya, kada ku zauna ga aikin gwamnati, ku koyi wata sana'a, ko da ta noma, ta kiwon kaji. Kar ka rena sana'a komai kankantar ta, ko da ɗan provision store da ake cewa in ma naira 10 za ka samu riba a wata, duk ran da albashin bai zo da wuri ba ko aka dakatar da mutum, Allah ya sauwaƙa, kaga yana da inda ya dogara gwargwado ya riƙe kanshi. Amma ka zauna kullum kana tunanin aiki ne zai fitar da kai, to gaskiyar magana akwai wauta a cikinta. Na shekara 35 ina aiki, kuma na tabbatar ina sanar ma al'umma masu kallon mu da kuma jin mu, lokacin da na bar aiki, kafin a biya ni haƙoƙina, abin da na samu na noma shi ya riƙe min iyali da izinin Allah har kafin lokacin in samu. Na ce lallai ba don na koyi sana'a ba, da zan ce a'uzu billahi bone ya ci ni. Ina fata jama'a za su taimaka ma kansu, su dogara da kansu da izinin Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Munir Umar. Wannan shi ne aka cikakken sunana.
Bayan kwashe kwanaki da aka yi ana gudanar da muhadara a wannan makaranta, na'am, shi dai a yau aka rufe wannan muhadara tare da taimaka wasu daga cikin marayu da kayayyakin da za su sa a daidai lokacin da za a gudanar da bikin sallah. A naka ɓangaren, ya ka ga yanayin yadda taron ya wakana, ko me za ka faɗa masu kallo?
To alhamdulillah, kamar da aka ce maraya na kowa ne, Manzo sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ma maraya ne. Haka duk abin da za a taimaka wa maraya, gaskiya babban alkhairi ne. So a tanadi da aka yi nan gaskiya yayi kyau, muna fata insha Allah sai dai ya zama gaba gaba za a riƙa yi din. Kuma muna fata insha Allah kamar da aka nusar da su wa'annan da ake ce marayu yanzu su fahimci haka kuma su kama sana'a da za su kama, da ya zama na cewa daga baya sai dai kuma a wasu ba su ba. Kuma kamar da shi ɗaya daga cikin manyan baƙi da aka gayyata nan ya zo yake ba da bayanin yadda mahaifin shi ya rasu kafin a haife shi da kuma mahaifiyarsa daga baya.
Muna fatan Allah ya sanya su ma marayun da ake ma wannan hidima yanzu ya zama su za su gaba riƙe wannan ƙungiya a gaba, ya zama cewa insha Allah, so long as akwai duniya, akwai wannan ƙungiya tana taimakawa marayu dan za a same su.
Menene mahimmancin kama sana'o'in da muka ji ka jaddada a lokacin da ka gabatar da jawabi?
To ai mahimmancin shi ma baka iya yayi butuna ce, you can't underestimate it, tunda in baka yi sana'a ba, me zaka ci? In da aka ce kai sadaka ko kuɗin taimako, duk da me zaka yi? Kaga duk wanda ya sana'a ai ya riƙa kanshi, ya riƙa iyalin shi da ɗiyan shi da danginsa da makwabta, duk wannan kuma zai iya taimaka musu sa su kuma gaba. So haka muhimmancin sana'a ma ko ai ba kamata kuma haka ba a ritaya ita. Kaga dai misali ne yanzu shi bawan Allah ne yake ba da yanda wasu da an ce za a ritaya daga aiki suna cikin fitintunu. Kuma ni kaina din ma da kake gani, kaga ma'aikacin gwamnati ne, kuma a sauran 'yan shekaru kamar 12 kafin ritaya, kaga dai dan sauran wani ne. Amma inda zaka zo yana zaka ga irin abubuwan da ke na sana'a din nake na ina kiwo sosai. Amma yanzu dai kawai ƙoƙarin fara dan sai da madara kaɗan kaɗan, duk da ma dai na shiga kiwo ne haka nan don ina da sha'awa tun ina yaro. Amma ina fata gaba in ƙoƙari in mai da shanu na irin masu ba da madara din, saboda yankin samar da madara da yogurt da sauransu, wani abu nake fata in kai ga shi.
A don haka, wani kira kake da shi a ƙarshe ga su kansu iyayen marayu nan domin ƙarfafa maganar harkokin sana'o'i?
Eh, gaskiya kamar yadda na ce, a jajirce. Yanzu misali, a wata rana mutum ya ce ai dan ban da ko kwabo ne, ai dan ban da kaza, ban da kaza. To ba a ce ka je banki ba, amma da gaskiya da riƙon amana da jajircewa, wallahi ko a kasuwa ne za ka samu in ka nuna kai demonstrating cewa kai mutumi na gari. Ana ai nagarin sun yi karanci, amma in ka tsaya ma Allah, ka tsaya ma gaskiya, za ka samu inda za ka je ka zama ko da yaron shago ne, wanda shi mai gidan zai tabbata ka riƙe mashi amana, daga ƙarshe shi zai sallame ka. Kuma ina gaya maka, wallahi in dai addu'a kake ma Allah da gaske, wallahi zai ma mahita. Ka sa niyya kuma ka kawo rana ko ma menene shi wanda duk kaga zaka iya ka fara shi. Kamar idan ce maka in ma har babu ne, wani zai je tsinci rubobi ko ya tsinci ƙarafa, kuma akwai inda ake kai su a sayar a samu wani abu. Saka kana yi kana tarawa har in kana hankoro wani abu da ke na gaba wanda ya fi wannan, ka koma gare shi daga baya. Tunda komi in ka ce za ka fara da wani abun da yake baka da shi, baka gaya ma kanka gaskiya ba. Za a fara da matsayi na wanda ke ba na gaskiya ba. Amma in kai haƙuri da rayuwa, za ka je tarihin mutane da yawa wanda ba irin wahalar da ba su sha ba, amma Allah ya ɗaukaka sun wuce wurin, yanzu sai dai labari. 'Ya'yansu ma ba san irin wannan ba. Kuma shi wannan bawan Allah kaga ai ya ba da misali cewa abin da yake din ya sa 'ya'yan shi su ma suna yi, kamar yadda mahaifin shi ma su nuna mishi. To haka gaskiya abin da zan ce musu shine su jajirce, duk abin da suke a ɗau lokacin nan, a san abin da za a riƙa yi. In wani abu za a yi ma a kawo islamiyya a saida da sauransu, duk abin da ake wanda in kai ba kai laifi ba, to lallai ka yi shi. A soya gyaɗa ne, a yi ba ne, duk abin da za a da yi kuma a yi shi da kyau da quality kuma da roƙon Allah, a sa kuma gaskiya ce abu, za ka ga insha Allah za a samu alkhairi a ciki.
Ranar dandalewa kuma 'ya'ya ne kamar 'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Ai ƙudurar Allah tana a saman kayan kowa da kowa. Sai jarabar Allah tana iya samun kan kowa da kowa. Duk mai imani ya kwan da sanin ikon mai juya kowa. Yanzu guri naka a gobe ga wancan ne naka za ta zauwa.